Akwai maza da yawa yanzu wanda fir'aunoni ne su a gidansu, babu abin da suke ma matansu idan ba su gana mata azaba ba, su wahalar da ita, su mai da ita baiwa. Yanzu ba zamanin nan akwai gidajen auren da mace an mayar da ita yadda ka san dabba ne, ba ma baiwa ba, yadda ka san dabba haka aka mayar da ita. Amfaninta a gunshi shine sa ta wanki, ya sa ta wanke wanke, ya sa ta gyaran gida. Idan yana son ya samu alaka da ita lokacin da yake so ya yi, ko tana so ko ba ta so, ba magana mai kyau tsakaninsu, ba darajawa. Wai fa yanzu akwai mutanen da suke ganin mace ba ta da bambanci da dabba. A gurin wasu mace baiwa ce, baiwa ce kawai, mace ba ta da amfani idan ba aikin gida ba, a gurin wasu kenan. To saboda haka idan ka zama cewa ka mayar da matarka kamar dabba, kana azabtar da ita, kana gana mata azaba, kuma bai dame ka ba, to wallahi ka zama fir'auna a gidanka. Saboda haka kar ka yadda ka zama fir'auna a gidanka. Mai zaluntar matan shi to ya zama fir'auna a gidan shi. Shi yasa manzon Allah ya ce duk namijin fa da baya daraja mace, to wallahi ba namiji ba ne. Duk namijin da baya daraja mace ba namiji ba ne. Wanda kaga ya san mace mai daraja ce, mai daraja ne, to shine ya cika namiji. Idan ka